ka samu na ilimi da fa'idoji a wurina? Sai ya ce masa ya fa'idantu da fa'idodi guda takwas kacal, fa'ida takwas. Sai ya ce masa, to wani irin fa'idodi ne? Ya ce waɗannan guda takwas ɗin kuma sun ishe ni. Sai ya tambaye shi, to meye fa'ida ɗin? Ya ce ta farko, ya ce ya yi duba zuwa halittu baki ɗaya, ya yi duba zuwa wurin mutane da irin ayyukan da mutane suke yi da ɗabi'unsu, sai ya tarar da mutane suna samun kansu cikin wani yanayi guda ɗaya, shine kowa yana da wanda yake so. Kowa akwai wani mutum da yake son sa a rayuwarsa. Wannan yana son wancan, wannan yana son wannan, wannan yana son wani, wani yana son wani, kowa da wanda yake so. Wato ya riƙe shi a matsayin masoyinsa. Kusa in bai ga wannan masoyin ba, ba zai ji daɗi ba. Kowa da masoyinsa. Don haka wannan masoyin kowa yana da shi. Sai ce shi kuma sai ya kalli cewa to wannan masoyin gaba ɗayansu soyayyar tasu tana tikewa a wani guri. Wani idan soyayya ta taho da ka fara rashin lafiya sai ya rabu da kai, soyayya ta ƙare. Wani kuma soyayyar tasa yayin da baka da wani abu ya rabu da kai, wato yana son ka ne saboda abin da ke da shi, ko dai na mulki ko dai na kuɗi. Da waɗannan abubuwa sun ƙare, soyayya ta ƙare. Wanda yake son ka saboda Allah shine zai tike a gurin da wato zai zamanto ƙarshen da ba zai iya shiga inda zaka shiga ba. Shine soyayya za ta ƙare a kabari. Da an sa ka a kabari shikenan soyayya ta ƙare. To sai ce sai ya ga cewa babu wani aboki na ƙwarai da yake iya jajircewa ya tsaya tare da masoyinsa in ba ayyukan ƙwarai ba. Sai ce sai na riƙe ayyukan ƙwarai a matsayin su ne ayyukan abokanai masoyina, ayyuka na ƙwarai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu, yatba'u al-mayyit thalath, abubuwa uku suna biyo mamaci zuwa kabarinsa. Yatba'u al-mayyit thalath fa yarji'u ithnan wa yabqa wahid. Abubuwa uku za su rako shi kabari, amma biyu za su dawo, ɗaya shi zai zauna tare da shi. Yatba'uhu ahluhu wa malu, da dukiyarka da iyalanka duk za su rako ka, amma duka da dukiyar da iyalin duk za su dawo, sai ayyukanka shine zai zauna tare da kai. Don haka sai ya zamanto aiki na ƙwarai shine masoyin da babu kamarsa. Yace sai ya riƙe abokin soyayya kamar yadda mutane suke riƙar a duniya masoya, shi sai ya ga babban masoyinsa shine ayyukan ƙwarai. To ina ganin wannan ko ba ƙaramin hikima bace ba, ka riki babban masoyi ya zamanto ayyukan da kake yi shine masoyinka, domin shine zai zamanto soyayyarsa da kai da yanda kake son sa za ta dawwama har abada. Ma'ana in an sa ka kabari shi zai ɗebe maka kewa, domin kamar da ya zo a hadisi, za a zo da za ka ga wato ayyukanka na ƙwarai, za ga wata sura kyakkyawa, har za ka dinga tambaya cewa wannan kai kuma wane ne? Wajhuka wajhu yaji'u bil khair, wannan fuska mai kyau, wannan fuska tana zuwa da ayyukan alkhairi. Man anta, wane ne kai? Zai ce ana amaluka salih, ni ne ayyukanka na ƙwarai. Kaga kenan ya kamata mu riƙe ayyukan mu na ƙwarai a matsayin abubuwan da za mu ringa ƙaunar su, muna son su. Yace abu na biyu, na ga mutane kowa yana bin soyayya da tafi kowace girma, shine san ransa. Duk abin da rai ya ce sai kawai ya bi, ya tafi kenan. Rai ta ce yi kaza, shi kenan sai ya yi. Rai ya ce kaza, sai ta yi. Duk abin da ransa ya riya masa sai ya aikata. Shi kuma sai ya ga a cikin Alkur'ani Allah yana cewa fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yace amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron tsayawa gaban ubangijinsa, wa naha an-nafsa 'anil hawa, ya hana ransa abin da take so, ga sakamakon ji Allah, fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ce makoma. Domin in dai zaka biye wa rai abin da take so, to ba za ta kai ka ko ina ba sai gidan da za a yi nadama. Amma in ka hana ta abin da take so, to za ka kai ga yarda, ya ce ka tilasta ta, ka wahalar da ita, har sai ta yarda da yarda Allah, har sai ta yarda da abin da Allah yake so. Yace haka yi wa ransa, bayan ya ga duk jama'a suna bin, kowa yana bin son ransa, sai ya gano cewa babu wani abun da ya fi dacewa da shi irin ya hana ransa abin da take so, ya tsayar da ita ta ji tsoron tsayuwarta gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dan ta samu aljanna wadda ita ce ta zamanto makomata. Yace sai na riki wato Bayan na yi ta'amuli da Alkur'ani, na fahimci cewa wato babban abin da yake mafi girma ga rai, kar a bata abin da take so, shine ka hana ta abin da take so har sai ta yarda. Sai na uku ya ce sai na ga abubuwan da mutane suke kai komo, suke wahalar da kansu a kansa, shine tara abin duniya. Ina za ka je neman kuɗi? Daga ina ke neman kuɗi? Daga me za ka yi aiki ba dare ba rana? Shine tara dukiya. Babu abin da ɗan adam yake yi za ka taɓo shi baka uzuri mai girma irin neman aikin, wato neman kuɗi, neman abin da zai ci, neman abin da zai rayu. Ɗan adam baya iya bada uzuri akan ibada, baya iya haƙura da komai akan ibada, amma yakan iya haƙura da ibada akan neman dukiya. Yace da ya kalli mutane, kowa wannan hankoransa kenan, duk lokacinsa gaba ɗaya agalabi ya sadaukar da shi kan neman dukiya. Yana da awa 30, awa 10 sha kaza akan neman kuɗi, amma bai da awa ɗaya cikakkiya ta neman lahira. Yace da ya kalli wannan sai ya ga cewa Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Duk abin da kuke tara wannan fa, duk abin da kuke hankoran tattara wannan zai kare fa. Menene zai saura? Ma inda Allah. Abin da ke wurin Allah shi kaɗai ne zai saura, shi kaɗai ne zai wanzu. Yace sai na ga cewa ba ni da abin da ya kamata in tara, in wahalar da kaina wurin tara shi, shine abin da zai wanzu a wurin Allah. Abin da zai wanzu a wurin Allah kuma shine ayyukan ƙwarai, kamar yadda a can dama ya riƙe su abokin masoyansa. Yace sai na dage na mai da ayyukan da yake mafi girma a wurina shine wato ayyukan alkhairi da kuma neman tara lada. Duniyar nan ana neman ta dan a tara lahira, ba ana neman duniya dan duniya ba. A'a, wanda ya sa duniya dan duniya to zai bar duniya da duniya, amma ka sa duniya dan neman lahira shine natija mai kyau. Duk abin da zaka samu, ka yi ƙoƙari ya zamanto ka yi aikin da zai saman maka da wani abu a lahira. Wato mutum ya yi ƙoƙari duk iyayen da zaka iya, ya zamanto ka yi aikin duniyan nan da kake neman kuɗin da kake nema, ya zamanto ya ka tafiyar da shi bisa yin wani abu na alkhairi. Misali, wani malami ya ce shi in yana bacci ma ana rubuta masa lada. Sai ɗaliban suka tambaye sai aka yi haka, ya ce domin ni ina yin bacci ne da nufin Ubangiji ya bani ƙarfin da zan ci gaba da bauta masa. Amma wani yana yin bacci ne don ya samu hutu kawai. To kai ke wannan baccin don ka samu hutun da jikinka zai samu dama, ka samu ƙarfi, ka zo ka bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga kenan mumini kullun ayyukan ka in ka dage zaka sa su cikin ayyukan alkhairi. Ka tafi neman abincin ka, zamanto kana yin sa ne dan bautar Allah, dan ka zo ka ciyar da iyalinka, zaka samu lada, domin sadaka da ta kowace shine abin da ka ba iyalinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da mutum zai sa hatta lauma ɗaya da zaka sa a bakin matarka za a baka lada. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da samari ce su aure saboda wannan ladan, ka ringa samun lada ko da yaushe. Maimakon kullum a ganka a wurin mai gurin mai indomi, a ganka kullum kana ijtihadi, ƙoƙari kaga ka ciyar da wasu bayan Allah din, kai ma ka ringa samun wannan lada. Sannan ya ce abu na huɗu, na ga wasu mutane suna zato, suna tsammanin cewa ɗaukaka tana cikin waɗannan abubuwa kamar haka. Tana cikin kathratul aqwam, wato tarin jama'a shine ɗaukakarsa, a ce yana da mutane da yawa to ya samu ɗaukaka, ko kuma yana da tarin dukiya to ya samu ɗaukaka, ko yana da yawan 'ya'ya to ya samu ɗaukaka, ko yana da yawan magoya baya ko tawaga ko makamantansu, ko yana da yawan dangi ko makamantan waɗannan. Ya ce mutane suna la'akari da waɗannan a matsayin su ne girma, su ne ɗaukaka. Sai ce sai na yi la'akari da Alkur'ani, sai na ga duk bai bayyana waɗannan a matsayin ɗaukaka ba. Sai ya ce inna akramakum inda Allahi atqakum. Ya ce mafi karamci da girma da daraja da matsayi a wurinku, a wurin Allah, shine mai tsoron Allah. Ya ce sai na sadaukar da dukkanin ɗaukakar da nake nema da zamanto shine samun tsoron Allah. Ya zamanto na samu tsoron Allah shine mafi girman abin da nake hankoran samunsa. Don haka sai na zaɓi tsoron Allah ya zamanto shine girma na da ɗaukakata da darajata. Sai na biyar, ya ce na lura da mutane sashin suna suka sashi, sashin suna gulma sashi, wani sashin suna cin naman mutane, wannan yana tsogamin wannan, wannan yana aibata wannan, wannan yana faɗar kaza akan wannan. Sai na ga duk wannan abin da ya ɓaɓɓagar da shi shine hassada. Hassada ita ce asalin wannan abu. Tunda hassada ita ce asali, Sai na riki, sai na ga cewa to kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa, sai na yi la'akari da faɗin Allah, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu ne muka raba abin da suke rayuwa da shi a wannan duniya. Kowa da ka gani Ubangiji ya raba ya bashi. Allah kuma baya zalunci. Duk abin da zaka samu, komai Allah ya raba wa kowa abin da zai samu. Ba wanda ya isa kuma ya samu arzikin wani. To me za ka yi ma wani hasada? Kai ma rabanka Allah ya rubuta maka, to na me kuma hasada wani? Ba wani mutum da zai ɗauki rabon wani a duniyan nan, Allah bai tsara wannan ba. Duk ƙoƙarinka, duk jihadinka, duk ƙarfinka, duk dubarunka, baka isa ka tsallake abin da Allah ya raba ya baka ba. To wannan rabon in ka samu nutsuwa da shi cewa Allah ya raba ya baka iya abin da zai baka kenan, sai ka samu nutsuwa. Ba ka yi ba wani yi wa wani hasada dan Allah ya ba wani kaza. To dama haka Allah ya fifita, zai fifita wasu a cikin wasu. Baka isa ka ce kai sai an daidaita mutane baki ɗaya ba, la, wannan abadan. Allah ya sanya kowa da kowa zai samu rabo daidai abin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya raba ya bashi, domin shi ne mai rabon, ba wani ne ya raban ba. Nahnu qasamna, Allah ya ce mu muka yi raba. Duk abinka wallahi baka isa ka samu rabon da ba naka ba. Wannan rabon malamai suka ce hatta ɓarawo da yake zuwa ya sata, in yi haƙuri wannan rabon nashi ne. Kuma wani mutum an taɓa a ware kuɗi za a kawo gidansa sadaka na zakka ne, mai kuɗi ya bayar zai kai masa gidan sadaka. Sai wannan mutumin ya biyo dare ya zo ya ɗauke wannan dukiyar. Sai ga mai kuɗin ya zo da safe yana ba shi haƙuri, ya ce ka yi haƙuri, insha Allah an zo an ɗauke kuɗin da ne ya kawo maka. Kaga fa ikon Allah, ya ƙi ya haƙuri ya same shi ta halal, yanzu ya same shi ta hanyar sata. To Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu yarda da abin da Allah ya raba mana, ya sa zukatanmu su yarda da abin da yake so, ya ba mu ikon aiki na ƙwarai a cikin wannan wata. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.